Àwọn ọmọ olódò jẹ.
Wannan matashin da kuke ganin a faifan bidiyon nan shine mai suna Seyi Tinubu, babban yaron Tinubu. A shekara ta 2024, babansa, shugaban ƙasar Najeriya President Ahmed Bola Tinubu, ya ba shi kwangilar gina hanyar Lagos zuwa Calabar wacce aka kimance mata dala biliyan 13. In aka ji wannan kuɗin a zuwa naira, ya kusan tiriliyan 21.5. Shi aka ba kwangilar wannan hanyar da shi da abokin Tinubu. A cikin wannan faifan bidiyon mun kawo muku karaitaccen tarihin wannan magajin Tinubu mai suna Seyi, shagalin rayuwarsa, kimanin dukiyarsa, aurensa, iyalinsa da kuma komai da komai game da shi da baku sani ba. Kafin mu fara, yau ne farkon ku zuwa nan shafin namu, ku taimaka ku dangwala mana tambarin subscribe ɗin da alamar ƙararrawar mu domin ku rinka samun shirye-shiryen mu masu nishaɗantarwa da ilmantarwa irin wannan. Mun gode. To, sannun ku da zuwa duniyar Seyi Tinubu, duniyar lu'u-lu'u da azurfa, duniyar da bata taɓa ɗanɗana zafin rayuwa ba. An haifi Seyi Tinubu a shekara ta 1995 a jihar Lagos a rana ta 13 ga watan 10. An haife shi a cikin iyali mai matuƙar arziki sosai da kuma iya siyasa. Sabili da haka ya girma a cikin daɗi tun yana ɗan yaro, bai sha wahala a rayuwarsa ba. An haife sa da cokalin zinari. Inda aka haife sa bai taɓa sanin me ake kira da suna rashi ba. Sabili da kaɗai kanta unguwar da ya girma unguwar masu arziki ce, da manya-manyan mutanen da suke juya Najeriya suke zama. Seyi Tinubu yana ɗaya daga cikin yaran 'yan siyasa da aka fi ji da su a Najeriya sosai. Shine yaron Tinubu namiji na biyu, yayansa ya rasu shekarun baya. Sabili da girmansa a cikin gida mai wadata da kuma arziki sosai, Seyi Tinubu ya samu damar zuwa makarantu masu tsada da kuma inganci sosai. Bai taɓa zuwa makarantar gwamnati ba a rayuwarsa. Ya yi makarantun firamare masu tsada a Najeriya kafin ya fice ƙasar waje ya yi karatun jami'a a Lincoln University a Pennsylvania a ƙasar Amurka. Ranar duk da haka ya ci gaba da karatu, ya tafi can ƙasar Turai inda ya karatu a makarantar Buckingham a ƙasar Turai, inda ya samu digiri a law. Sannan bayan haka kuma ya ci gaba da karatu, ya samu MBA a ta babban makaranta a London da ake kira da suna London School of Economics. Hakan ya sa shi ya san kasuwanci kuma ya karanta duniyar kasuwanci sosai. Hakan ya ba shi damar ci gaba da bunƙasa dukiyarsa da kuma ta iyalinsa ta hanyar da take daidai da kuma da ba daidai ba. Seyi Tinubu yana da kamfanoni daban-daban da suke ɗibo mai maƙudan kuɗaɗe ba kaɗan ba. Ɗaya daga cikin wayannan kamfanonin su shine mai suna Lotsat Promo Media, ɗaya daga cikin kamfanin da suke talla a Najeriya. Yana ɗaya daga cikin manyan kamfanin da suke yin talla a Najeriya. Ba kaɗai wannan ba, yana kula da harkar wayansu kamfanin babansa da manya-manyan kamfanonin babansa wanda nan gaba ke sa ran da ya zama magajinsu. Abin mamaki, kun san da cewa yaron Tinubu nan mai suna Seyi yana ɗaya daga cikin manyan mutanen da suke bi da gida talabijin ɗin talla kuma kamfanonin talla a Lagos? Kan ya zamar da shi ɗaya daga cikin manyan mutanen da ake ji da su a cikin Lagos da kuma Najeriya gabaki ɗaya. Kimanin dukiyarsa kan ba sani ba, sabili da shi ɗan siyasa ne kuma babansa ɗan siyasa ne, ba suka yadda a bincike hanyoyin samun kuɗaɗensu ba. Hakan ya sa ba san ainihin katamaiman kimanin dukiyarsa ba, amma san da cewa kimanin dukiyarsa sun sai dai a ƙirga su a millions of dollars, wato miliyoyin dololi kenan, ba ma a naira ba. Wayannan maƙudan kuɗaɗen da ya tara ta harkar kasuwancinsa da kuma wajen ɓangaren babansa ya ba sa damar jin daɗin rayuwa a kwanciyar hankali da kuma jan manya-manyan motoci da zama a manya-manyan gidaje da kuma hawa jiragen sama, wato private jet, jiragen ruwa wanda aka fi sani da suna yacht, da nuna manya-manyan motocinsa da kuma maƙudan kuɗaɗen da yake da su a shafukan yaɗa zumunta da kayan masu tsada da yake sawa da kuma manya-manyan bukunkunan da ake gayyatarsa inda yake fallasa kuɗinsa ga duniya. A shekarun baya Seyi Tinubu ya yi aure, inda aurensa manya-manyan 'yan siyasa da kuma masu kuɗi sosai wanda ake ji da su a Najeriya suka zo bikin aurensa. Matar da ya aura ita 'yar ƙasar Lebanon ce, wato Lebanese ce ita, kuma iyali masu kuɗi ta fito. Sunan matar da ya aura Layal Home, ita ma babbar 'yar kasuwa ce. Tare da suka haifi yara biyu. In kuna bin sa shafukan yaɗa zumunta za ku ga yadda suke Ɗora hotunansu da yaransu a shafukansu inda suka je cin. Ba abin mamaki ba ne Seyi Tinubu a ce shi ma wataran zai so ya zama shugaban ƙasar Najeriya. A ganin ku zai samu, zai iya cin takarar? Ku gaya mana cikin akwatin comment kafin ku tafi. Kuma yau ne farkon ku zuwa wannan shafin namu, ku taimaka ku dangwala mana wannan tambarin subscribe ɗin da alamar ƙararrawa saboda da ku rinka samun shirye-shiryen masu nishaɗantarwa da ilmantarwa a wurin wani. Mun gode, ku kama mana a nan gaba. Amin.